To, bismillah. Allah ya kawo ku kogon nan wanda ake kira kogon sajada, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi doguwar sajada a shi. To, ana nan ana jihadi. Anti, Allah ya bada lada. Allah ya bada alheri. Allah ya zame mu ne na farko aljanna. Bismillah. Wannan wanda yake masallaci, wannan wanda yake kogon sajada. Amma a sannu sannu ana.
Ba za ki iya.
Ya ta yi haƙuri. Ku bari in wuce ku ne.
Ba ki iya. Ko kina gani za ki iya? Is the place.
Okay. Bismillah. Yawwa, wannan shine. Alhamdulillah kasira. A da akai masallaci a nan, an gina shi, an gara wurin, kuma an yi alƙubba a wurin. Wurin nan mai daraja ne da falala. Yawwa, wanda ake kira kogon sajada. Anti ta rantse sai ta iso. To, Allah ya kaku lafiya, amma ku lura kuma a sannu sannu. Yawwa.
Ta nan ne.
Ku lura, kun ga waccan bulu?
Ba ki iya hawa ta nan ba.
Ku batta, ku batta, amma a sannu. Kuna ganin wannan bulu wannan, hajiya? Kuna ganin waccan bulu? Waccan, ku zo haka, wadda an rubuta ƙasan ta Muhammadu Rasulullah. Kun ganta ko? To, wannan wasu malaman suna cewa za Allah ya buga sanda, ruwa ya fito, ya zama iya amfani da shi, iya arwalla da sauransu. Yawwa, nan hikimar zuwa wurin nan, saboda an samu manzon Allah a yanayin sajada, kuma ya ce sajadar tashi da yayi ta godiya ce. Shine ya kamata mu yi sajada ta musamman ta godiya, mu gode ma Allah alherin da muke ciki, kuma albarka zuwa Madina da wurin nan mai albarka, kuma albarkan mun samu falalar an haife mu musulmi. Mun gane, mun gane ko? To, Allah ya taimaka. Sai a muna addu'a, a yi ma iyaye addu'a, Allah ya saka musu da alheri. Wannan shine wanda ake kira dutsen Sala'a. Ah, baku baku. Yawa. Kuna hutu kamun mu sauka? To, Allah ya bada lada. Saboda haka aka zo fa Madina. Ba saboda a kana ba a hotel. A gara zama a hotel.
Alhamdulillah. Yawwa.
Sai da yake ba kan.